Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari. Na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Abida ta fara yi wa Akram rashin kunya sakamakon ganin babu abin da yake tafuka mata. Inda kuma shi hakan ya sa ya cikin wani hali ya tafi ɗakinsa yana mai zubar da hawaye. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Abida gaba ɗaya burinta da tunanin in ta yi aure akan kwanciya ne kawai burinta. Burinta ta samu biyan buƙata a gurin Akram. Tun tana gida ta ƙwallafa kanta mugun son Ahmad. Hakan ya sa mugun son Akram. Hakan ya sa ba ta tantance san shi take yi ko sha'awarsa take yi. Ta sanya wa kanta kallon fina-finan banza, tana ganin wata hanya ce ta wayewa da mutum zai samu rangwame. Burinta dai kawai ta yi aure, ta ji irin daɗin da take gani a fim. Abin da ta mance cewar shi aure gaba ɗayansa ibada ne. Shi yasa Allah ya kawo mata matsala Akram don ya zame mata babban ƙaddararren al'amari. Ya jarabce ta da abin da ta fi so don gwada imaninta. ‘Yan mata da dama a wannan zamanin suna sanya wa kansu irin wannan tunanin. Gaba ɗaya sun ta'allaka jin daɗin rayuwar aure ga kwanciya ne. Shi yasa suka koya kansu kallon fina-finan batsa, karanta novels ɗin batsa, ko kuma yin zantuka na banza da samarinsu. Wanda hakan yake kai su ga faɗawa halaka ko kuma faɗawa ƙungiyar mata ta lesbian. Kafin aure ka ga yarinya idanuwanta sun buɗe da kalle-kalle. Haka wasu matan auren suna kallon fim ɗin banza ko karanta littattafan banza. Wanda Turawa ne duk suka koya mana wa'annan abubuwan. Wa iyazu billah, an saki hanyar Allah an kama hanyar ɓata bayyananniya. Ya zo mana daga fiyayyen halitta cewar in mutum ya kasance mai yawan buƙata, to ya kasance mai yawaita yin azumi. Sannan mutum ya guje wa duk wani abu da zai tada hankalin shi. Allah ya kare mu, ya sa mu dace, ya shirya gaba da bayan mu. Amin summa amin. Washe gari Najuwa ta gama shirin ta tsaf, ta sanya doguwar riga cream colour, ta yane kanta da mayafi. Ta yi shiga ta mutunci ta yanda babu wanda zai zarge ta da wani abu. Bibi ta mata tambayar duniya kan ina za ta, amma ta ki bata amsa, ce cewa ta yi tana buƙatar kaɗaicewa, ta bar ta kawai. Haka ta ɗauki kiɗin mota da wayarta ta fice. Da misalin ƙarfe 3:30 Najuwa ta kira Abida cewar tana ƙofar gidansu. Nan take Abida ta kira gateman ta shaida mashi su bar ta ta shigo. Najuwa ta shigo ta yi fakin, ta hango security yana bawa wata fulawa ruwa, ta isa gunshi ta yi mishi sannu ya amsa, ta tambaye shi ɓangaren amarya Akram. Ya nuna mata ɓangaren ta da hannu, ta wuce tana mishi godiya. Tana isa ta yi knocking ƙofar, Abida ta buɗe fuskar ta cike da fara'a tana cewa, "Sannu da zuwa, kin sha hanya." Najuwa da murmushi ta bi bayan Abida duk suka zauna a three seater. Abida ta ƙwala mai aikin ta kira akan ta kawo baƙuwarta abin motsa baki. Haka ta jera mata kayan ciye-ciye saman tebul. Ta matsar da shi gaban Najuwa. Abida ta ce, "In kin gama haɗa komai za ki iya tafiya, ba na son damu. Na yi baƙuwa." To Ladi ta ce, sannan ta wuce ɓangaren su. "Amarya, ba kya laifi, kin ga da kika ƙara kyau kuwa? Kin fi da na ganki wurin salon kyau. Baby N banda sharrufa. To ya kike? Lafiya ƙalau wallahi, ya amarci?" "Alhamdulillah. Ga abun motsa baki, bismillah. Bari na kimtsa kicin ɗin chance. Na san ba lalle ta gyara shi da kyau yanda nake so ba." "Okay," Najuwa ta ce tana bin bayan Abida da kallo. Abida ita kuma ta yi haka ne don ta samu damar cin abin da ta kawo mata sosai. Bayan kamar minti 15 ta fito ta zauna kan one seater tana kallon Najuwa. "Yauwa, tunda Allah ka ki yau sai ki gaya min ma'anar Baby N." Ke dai ba kya mantuwa. Baby N nickname ɗina ne, amma cikakken sunana Najuwa. "Wow, suna mai daɗi. Na gode." Nan suka shiga hira sosai, da yake Abida akwai surutu, da dinga bata labarin dinner da sauran shagalin bikinsu.
Har kusan ƙarfe 5 ko sallar la'asar ba su yi ba. Najuwa ta ce, "To bari na zo na tafi kafin ango ya dawo." Haba, ki bari mana sai 6 kya tafi. Wallahi bayan sallar magariba yake dawowa, kin ga ma kin tuna min ko sallah ba mu yi ba. Bari na je na yi wanka shaf shaf na kimtsa kafin ango ya dawo. In za ki yi sallah ga toilet na a falo, ki shiga, ina zuwa. Sai ta miƙe. Najuwa ta ce, "No, je ki kawai, ni ba na sallah." Okay, Abida ta ce ta wuce ɗaki, ba ta yi yunƙurin sanya key ba don ba ta kawo komai a ranta ba. Ta cire kayan da ta ɗaura towel ta shige bayi ta haɗa ruwan wanka ta shiga baho. Sai da ta bata kusan minti 15 kafin ta fito tare da ɗauro alwala. Tana fitowa daga bayin ta ci karo da Najuwa kwance bisa gadonta. Tun shigar ta ban ɗaki Najuwa ta biyo bayan ta ta rufe ɗakin da ke ɗin da ke jikin ƙofar ta kwanta bisa gado tana jiranta. Sosai abin ya ba Abida mamaki, amma sai ta shanye ta ce, "Ki yi haƙuri na bar ki ke kaɗai a falo ko? Kar ki damu, shi yasa na biyo ki na taya ki shiryawa inda zaki burge ango. Hala kin iya make up sosai kuwa, in kina so sai na yi miki." Abida cike da zumuɗi ta ce, "Ai ko ina so, bari na sanya kaya." No, ba sai kin sanya kaya ba don kar mu ɓata su, za ki iya zama da towel. In mun gama sai na baki wuri ki sanya kayanki a nitse. Okay, Abida ta ce zuciyarta wanke babu tunanin komai. Ta zauna kan kujerar dressing mirror ɗin. Najuwa ta ma ta matso bayanta ta kalle ta a madubi. Gaskiya kina da kyau ko ba makeup, ina son baƙar fata wallahi. Allah ko? Ni dai yi min dan Allah, dan na ƙagu na ga yadda kike kwalliya. Najuwa ta murmushi ta isa wajen dressing mirror ta shiga duba kayan kwalliyar. Ta ɗauko duk wanda za ta yi amfani ta ajiye a kusa. Ta dawo bayan Abida ta tsaya ta ce, "Oya, rufe idonki zan fara don kar na sanya miki abu a ido." Abida bata ce komai ba ta saurin rufewa. Najuwa tana ganin ta rufe sai ta zura duka hannayenta biyu a cikin towel ɗinta. Abida ce ta ji wani irin abu. A gigice Abida ta buɗe ido ta zabura ta miƙe ta gyara ɗaurin towel ɗinta. Tana fitar da huci tare da juyowa tana kallon Najuwa. Fuska ɗaure da mamaki. Najuwa ta shiga jera mata shi'umin kallo da miskilin murmushi. Dama ki 'yar harka ce? Da na san haka kike da ba za ki taɓa samun damar shigo min gida ba. Abida kenan, ai mai son ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa. Ni san ki nake kuma ni bana taɓa son abu ban same shi ba. Na haka kawai ki bani dama mu ji daɗin mu. Ta yi maganar tana wani kanne mata ido. Kafin ta ce komai ta shiga cire kayanta. Tana matsowa kusa da Abida. Jikin Abida ne ya ci gaba da rawa. Ta ma rasa me za ta ce mata sai kallon take cike da mamaki da tsoro. Najuwa ta ga haka sai ta mamaye ta, ta kai mata cafka. Abida ta kankame jikinta tana cewa, "Me haka wai? Baki san wai a gidan aure na kike ba? Wannan ai rashin mutunci ne." Najuwa sai da ta san yadda ta yi ta yaudari Abida suka aikata masha'a. Ita dai Abida banda kuka babu abin da take yi. Najuwa tana gama ta je ta yi wankanta ta fito tana muskilin murmushi. Ta kalli Abida ta ce, "Ni na tafi, amma duk lokacin da kike nema na za ki iya nema na ta lambar wayata idan kina da buƙata." Tana faɗa haka ta wuce ta ɗauki key ɗin motarta da waya ta wuce cike da wani farin ciki mara misaltuwa. Ta shiga mota ta wuce. Tana fita da gate ɗin ta sanya wani music. Tana yi tana waƙa. Tana gyaɗa kai cikin farin ciki. Tafiyar ta bai fi da minti 10 ba Akram ya dawo ya wuce ɓangaren ummin shi. Abida da ƙyar ta iya miƙewa saboda yadda take jin zuciyarta tana mata wani iri. Shigewa ban ɗaki ta yi ta ma ta yi wanka ta fito ɗaure da alwala ta sa jallabiya mara nauyi ta gabatar da sallar magariba. Ta haye gado sai ta fashe da sabon kuka. Da ta rufe ido abin da ya faru ne yake dawo mata kamar tana kallon fim. Duk tsigar jikinta sai tashi take tana jin wani iri. Musamman in ta tuna da yanda Najuwa ta yi mata. Kuka take mai tsanani tana ambaton istighfari. Akram sai bayan sallar isha'i ya shigo gidan ya wanka ya kimtsa. Abida bata fito ba kuma ta ji motsin shigowarsa. Kiran ta yi a waya, "Ki zo mu ci abinci." Ya ce cikin haɗe rai, "Na koshi, ka ci kawai, sai da safe." Ta kashe wayar ba tare da ta jira me zai ce ba. Akram guntun tsaki yana ƙara mamakin sauyawarta. Sai ya fice daga gidan ya wuce ɓangaren mami don ya ci abincin a can.
Yana gudun kada ya je ɓangaren umminsa ta tambaye shi dalilin dawowarsa bayan sun yi sai da safe. Abida gaba ɗaya ta kashe wayarta, tana mai jin mugun tsanar kanta akan me yasa bata hana Najuwa ba. Ga hakan yana son zame mata babban matsala. Najuwa tana isa gida, wanka ta sanya wasu ƙananan kaya, riga da wando. Ta fito falo ta zauna tana karkaɗa ƙafa. Farin ciki sosai ya nuna a fuskarta don murnarta ta riga Akram samun Abida. To amma me ya hana shi kwanciya da matar shi? Tambayar da take maimaitawa a zuciyarta kenan, wanda ba ta da amsa. Ko da su Bili suka shigo gidan ta ba su labari, su ma murna suka taya ta sosai. Tun daga ranar ta share Abida, ko a online ba ta sake yi mata magana, saboda tana son Abida ta neme ta da kanta. Tun faruwar haka Abida ta zama shiru-shiru, kullum tana ɗaki, ko ta hau online ba ta iya magana mai tsawo, sai dai ta kashe data. A wannan lokacin ta kamu da matsanancin son Najuwa, duk da tana son hana zuciyarta, amma ta riga ta fi ƙarfinta. Har lokacin ta kasa mace abin da ya faru. Ko da ta yi ƙoƙarin kallon fim ɗin banza, ba ta wani jin daɗin, sai ma wani salo da ta ɗauka na son ta daina kallo, ita kawai Najuwa take so. Bayan kwana 12 ana gobe gasar su Safuna, wadda za a gudanar a wani hotel cikin babban wani hall da ke nan cikin Abuja, wanda taron ya haɗa da manyan masu kuɗi, matasa da sauran 'yan mata. Taro ne gagarumi wanda manyan ƙasa suka ba da damar hakan. Sun sanya kuɗi sosai a ciki don mutanen Hajiya Hauwa ne. Sun ɗaure mata komai ta yi komai babu komai. Shi yasa ake tallan wasar a gidan TV da rediyo. Kowane state da tawagarsu da kuma wanda za su wakilce su. Safina ita ce za ta wakilci Kaduna State. Don haka Hajiya Hauwa ta tsaya kai da fata wajen ganin ta yi nasara. Hotel ɗin cike yake da mutane, duk girman wajen har yana neman yin kaɗan. Wasu tawagar ma wani hotel ɗin suka je suka kama. Tun dare aka fara shagalin, inda wasu mata da maza suke ta raye-raye da baɗala. Ita dai Safina tana can ma'aikatar Hajiya Hauwa. Dima tana ta ƙara wayar mata da kai akan lamarin, saboda tsabar shirye-shiryen a nan suka kwana. Washe gari tun safe ta shirya hall ɗin har yamma. Alƙalai sun hallara, kowa yana jiran lokaci yayi, wanda ƙarfe 7 na dare za a fara har zuwa asuba. Gaba ɗaya masu yin gasar sun hallara, kowa sai ƙara shiryawa yake. Safina ta sanya English wear top fara mai dogon hannu, sai baƙin siket, baƙar hula, sai mayafi blue. An yi mata make up mai kyau daidai misali, sai agogon da ta sanya a hannunta da dogon takalmi mai igiya ta ɗaure shi har ƙauri. Ta yi kyau sosai gwanin sha'awa. Ƙarfe 6 aka shiga jera musu gasar, aka shiga jera masu gasar a layi. Kusan state 20 ne za su fafata. Kowacce in ka ganta da irin nata salon shigar. 'Yan matan gasar suka shiga kallon Safuna, wasu har da dariya suna kushe shigarta. Gaba ɗayansu ita ce ta sanya kayan arziki. Wasu atamfa suka sanya, amma ɗinkin rashin mutunci ya matse kuma duk rabin jikinsu a waje. Safina ita ce kusan ta 12 a kan layi. Duk sai kama jikinta take yi saboda rashin sabo, zuciyarta ta gama tsinkewa kamar ta ce ta fasa ba za ta yi ba. Amma ina, lokaci ya ƙure. Dole ta fita. Kuma dole ta fidda Hajiya Hauwa kunya. Ta yi abu mai kyau yanda ita ma za ta samu kuɗi sosai ta inganta rayuwar ƙannenta. Ta tabbatar da cewa gumin halal ɗinta za ta ci. Mutanen da suke gida sun kasa sun tsare suna kallon tashar NTA domin an jona shirin live a kowane state. An fara gabatar da shirin ƙarfe 7:05 daidai. Masu gasar ɗaya bayan ɗaya suke fitowa tare da salon taku na tsayin mintuna, sai su koma ciki. Kowace da irin yadda take nuna bajintar ta. Sai misalin wajen ƙarfe 12 aka zo kan Safina. Tana fitowa ta ja ta tsaya, jikinta yana rawa saboda ganin cikowar mutanen da ke gun. Gashi kowanne ya zuba mata ido. Mai gabatarwa ya shiga ambaton sunanta, sai wuri ya ɗauka, mutane suka ci gaba da kiranta. Wannan tsayawar da ta yi sai ya zama wani salo ne a gun mutanen. Ganin yanayin shigar ya fi jan hankalin mutane a kanta, wasu suka fara ihu na bata burge su ba, wasu kuma suna ihun burgewa. Haka ta karanta da zuciyarta, wanda ya sa ta ƙara samun ƙarfin gwiwa. Ta ci gaba da taku a hankali, tana yi tana jan fasali. Nan alƙalai suka zuba mata ido, a ganin su ta yi kyau, sai dai shigar ta ce ta yi mata cikas.
Haka ta ƙara juyawa tana taku cike da salo, duk da gabanta yana mugun faɗuwa. An nuna fuskarta sosai, wanda suka santa suka fara tunanin ita ce ko ba ita ba ce. Haka ta wuce ta koma ciki, kamar bayan minti 5 mai bi mata ta shigo. Amir shi ma yana ɗaya daga cikin fans ɗin irin wannan gasar. Yana kwance a ɗakinsa yana kallon shirin. Tunda aka haska fuskar Safina, zumbur ya tashi zaune yana kare mata kallo. Har baya son kyamara ta ɗauke daga fuskarta. Shigarta ta yi mai, sannan ta yi matuƙar yi mashi kyau. Hakanan ya shiga jin bakon yanayi a zuciyarsa. Har aka gama nuna ta, ta shige ciki yana ayyana fuskarta a cikin ƙwayar idonsa. Sam bai gane ta ba, dan gani ɗaya ya mata, shi ma cikin dare ne. Sannan hankalin shi yana kan Akram da ke zazzaga masifa a ranar da suka haɗu da Najuwa wajen shan shisha. Shi yasa sam bai gane ta ba. Haka ya ji tamkar ya zama tsuntsu ya gan shi a garin Abuja. Sunanta yana amsa kowa a kunnensa. Haka ya kwanta yana tunanin lalle washe gari zai je Abuja don ya gana da ita. Ba zai bari a ɗau lokaci ba. Har misalin ƙarfe 4 kafin aka gama shirin, alƙalai suka gabatar da cewa washe gari za su fitar da sakamako da misalin ƙarfe 8 na dare. Sannan an bayar da damar yin vote a shafinsu na Instagram. Da kowace state da ta burge ka za ka iya faɗa har zuwa washe gari, don da shi za su haɗa su fidda sakamako. Haka aka shiga da shagali, wasu na raye-raye. Safina da gida suka wuce tare da Sadiya, Hauwa da Lima da kuma Asiya. Safina ta bar sa falo ta wuce ciki abinta don tana buƙatar ta kwanta barci saboda ta gaji sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.